Kun ganta, duk wanda yake haɗuwa da ni a Maka gata, haka nake rataya ina wa'azi. Wani ya ganna Amina ina wucewa, wai sai ya ce, "Ka gan shi fa, digiri yake da shi fa, amma wai ke wannan aikin." Da na dawo sai na ce, "Allah ya tsine wa digirin da zai hana yi wannan aikin." Shi dama digirin an yi shi ne don a zo a yi wa annabi wannan aikin. Yadda ka ji ne da Hausa, da ta rikice sai ka ji ne da Larabci, da ta rikice sai ka ji ne da Turanci. To na iya Turancin da Larabcin ne kawai don wa annabi aiki. Na ɗaya kenan. Na biyu, jama'a, ni wannan aikin da nake, jama'a, bayan waɗannan dalilan ko uwata abin da ta tirsasa mini kenan. Uwata ta ɗauke ni tana kai ni soro wurin malamai a koya min Ƙur'ani da hadisi. Soro da zaure, anguwa anguwa, gemu bai fito min ba nan. Na gama Muktasar, na gama Bulugul Maram, na gama Riyadu Salihina, ban wuce shekara 16 ba. Keke ta sai min ɗaya a Kano, ɗaya a Zaria. Ina shiga mota nan na tafi a Dogara nake aje keke. Ina sauka Kano Kofan Mata, har muka saba da Malam Abba Koki, gidansu nake aje keke. Dan me? Dan iya wannan karatun in zo in yaɗa da'awa ta sunna. Na haka bari ku ji, duk abin da zan yi a duniya kaf ba zai albarka ba sai in na yi wannan aikin. Wannan assignment ɗin manzon Allah ne, sannan wannan assignment ɗin uwata ne. Da haka har ranar da zan mutu, ni da'awar sunna zan yi, da'awar salafiya zan yi. Na haka duk ran da ka kira ni wa'azi masallacin kun ba ka son salafiya, to ran nan ka kaɗe. Sai mun yi wa'azin salafiya ko za ka mutu. Sai mun faɗi salaf, sai mun faɗi Abubakar mun ce radiyallahu anka, sai mun faɗi Umar, sai mun faɗi Aisha da Hafsa mun ce ummahatul mu'minina. Sannan sai mun tsine wa bid'a, sai mun yi mata tofin tir. Don haka duk wani wanda yake ganin wai mutum irina, a'a, iya daraja kenan. Duk abin da na zama, ko shugaban ƙasa na zama, in ban yi wannan aikin ba, kaskanci sai ya same ni. Da haka duk inda ka ganni, duk wanda ya sani, ba inda ban kewaya a Najeriya da mota ba. Duk inda ka sani, arna na shiga ƙasar sun ga littattafai, ɗan sanda ya leko sai ce, "This one na lawyer?" Sai ce, "No, na Muslim pastor." Sai ka faɗi haka zai gane na Muslim pastor. Okay, oga pastor, safe journey, make una pray for us. Duk inda nake da littafai nake yawo, saboda duk inda ta ƙure da littafi da kyamara da rediyo, duk wanda ya sanna a Najeriya, ba inda nake yawo sai da waɗannan, da littafi da kyamara da rediyo. Shi yasa ranar 10 ga watan Oktoba daidai 2010, 2000 dot 2000 dot, yau shekara 13 da watanni, na fito daga garin Port Harcourt. A gidan mai ne wasu suka tare ni, murya ta yi ji ana cinikin mai, ya ce kama Albani na Zariya shine. Na ce mishi shine.
Tashar Kundin Shahara.